يا حبيبي يا طه، يا نجم المتاهة، غيرت الدنيا في عيني.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu a wannan tasha ta Mubarak M Sani TRK, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa a cikin wani sabon karatun na Jami'ul Sagir, wanda Malam Mubarak yake karanta muku kuma ya ɗauki nauyin wallafa muku shi. A baya mun tsaya a karatu kashi na 13, wanda a yau cikin yardar Ubangiji za mu tashi kashi na 14, hadisi na 54. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. كلام قديم لا يمل سماؤه، تنزه عن قول وفعل ونية، به أشتفي من كل داء ومنه دليل لقلبي عند جهلي وحيرتي. فيا رب متعني بسر حروفي ونور به قلبي وسمعي ومقلتي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. Yau za mu tashi a hadisi na 54, 55, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa abghadu rijali ila Allahi al'alladul hisab. A wannan hadisi an karɓo shi ne daga Aisha. A Bukhari da Muslimu sun rawaito shi, da kuma Ahmad da Turmuzi da Nasa'i, dukkansu sun an rawaito kuma hadisi ne daga Aisha. Allah ya kara mata yadda, su ma Allah ya kara musu yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa abghadu rijali, yace mafi ƙin mazaje, ilallahi, a wajen Allah, mutumin da Allah ya fiƙi, al'alladul hisab, al'alladul khasim, wato al'alladu mutum wanda yake mai tsananin husuma, mai tsaurin kai, alkuma wato khisamu wanda yake mai husuma. Mutum shi ba za a faɗa masa gaskiya ba, sannan kuma shi yana so abu nasa, shi ba zai bi na wani ba. Kuma duk abin da aka kawo, kun dai san ma'anan mutum mai husuma. To Allah subhanahu wata'ala shine mafi ƙi a mazaje, sannan a wajen Allah. Sai hadisi na 56, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa abghadul ibadi ilallahi, ya ce mafi ƙin bayi a wajen Allah, wanda Allah a bayin da Allah baya so, man kana saubahu, ya ce a cikin bayan Allah mutumin da Allah baya so a cikin Allah, man kana saubahu khairan min amalihi, ya ce wanda tufafinsa ta kasance ita ce mafificiya a bisa aikinsa. An takuna siyabuhu siyabal anbiya'i, tufafinsa ta kasance irin tufafin annabawa, ma'ana na'am, tufafinsa ta kasance a tufafinsa ta yi kama da tufafin annabawa, ma'ana yana shiga irin na mutanen kirki. Yana shiga na kamala na mutanen kirki. Ka ce malami ne, ka ce mai ilimi ne, ka ce mutumin kirki ne, amma kuma wa amaluhu, aikinsa amalar jabbari, aiki ne irin na mutane wanda suke kangararru. Yana aiki wanda yake bai da kyau. In ka duba gashi dai yana shiga na mutunci, amma kuma aikinsa aiki ne mara kyau. To wannan Allah subhanahu wata'ala baya son irin bawa mai aikata wannan abu. Allah mana tsari. Sai hadisi na 57, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa abghadul nasi ilallahi salasatu, yace mutanen da Allah subhanahu wata'ala baya son su, su uku ne. Yace mulhidun, Ya ce akwai mutum wanda yake mai taurin kai, wanda yake mulhidun fil haram, wanda yake shi taurin kai, an gaya mai wannan abun babu kyau amma ya ce sai ya yi. Wani ma ya ce za mu yi mu nema, za mu yi mu, ya ce za mu aikata. Wani ma ya ce za mu yi, wani za ka ya ce idan muka yi wannan to za mu, idan muka yi wannan shi kenan. Ana faɗa mutum gaskiya ya dinga kawo nasa hujjojin. Akwai masu irin wannan. To wannan yana daga cikin wanda Allah subhanahu wataala baya so. Wa mubtagin da kuma mai wa mubtagin wato fil islami sunnati jahiliya, da mai kuma kawo wato abubuwa wanda yake na jahilci yana sunnanta su. Sai ya kawo wasu abubuwa wanda suke na jahilci sai ya ce suna da kyau. To su ma shi ma Allah subhanahu wata'ala baya son su. Wanda kuma akwai wanda zaka samu ka ga cewa malamai ne ma, amma zaka ga suna kawo abu na son zuciya, ko wanda ana ganin cewa masu ilimi ne, ko wanda ana ganin cewa za su iya faɗa a ji, sai su kawo wani abu na son zuciyarsu wanda ya daidai da ra'ayinsu sai su sunnanta shi a cikin mutane. To shi ma wannan idan ka san mutum ya yi haka abun da ba Allah ne a ciki ba, to kar ka bi umarninsa, kai ma sai ka kauce mai. Amma yanzu matsalar da ake samu, in mutum na da kuɗi, a ko da ƙarya ya faɗa sai ka ga an ce gaskiya ne. To Allah ya kyauta. Mu kuma masu hali sai a dinga jin tsoron Allah. Duk abin da za ka faɗa to Allah kuma yana kallon ka. A idan ka dilmiyar da wani akan abin da bai dace ba, to fa duk zunubin da aka ɗauka yana kanka, saboda shi bai sani ba. A sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa mudallibu dama imri'in bi ghairi haqqin. Yace da mai neman jinin mutum ba tare da haƙƙi ba, kawai haka a dinga neman a kashe al'umma, li yurika damahu, wato dan kawai a ta zubar da jinin al'umma ba tare da haƙƙi ba, kawai haka mutum bai san hawa ba san sauka ba, a je a zubar da jinin mutane. To wannan mutanen da Allah subhanahu wataala ya kawo su, ya ce to su ne mafi ƙi a wajen Allah. Allah subhanahu wataala baya son wannan abun da ake aikatawa. A sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ce abguni du'afa. To za mu tashi a wannan hadisin kenan insha Allah a karatu na gaba. Za mu tashi a hadisi na 58. Kadda ku manta kuna sauraron wannan karatu ne daga zawiyar Sheikh Malam Sani Mai Ishiriniya, daga naku Mubarak Imsan TRK. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
To, mun saurari karatun Jami'u Sagir daga bakin Malam Mubarak M Sani daga zawiyar Sheikh Malam Sani Mai Ishiriniya Gobirawa Ɗan Dinshi da ke jihar Kano. Da fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya kai ladan ga magabata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.